Allah wadaranki. Allah wadaran wannan mugun halin naki. In ban wallahi tallahi idan ban gombara miki baki ba, wani bakin ki kamar ruwa ya tafi da gefen sokawai. Munafuka. Dama zaman da kike a gidan nan kike cin nama, kike abin da kika ga dama, ashe wiwi sana'ar wiwi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranke daɗe, ya ake musu?
To, yanzu za mu tafi da mata naka wannan. Za mu je ofis namu domin mu yi bincike mai faɗi akan nata.
Eh, in ma yayi kaɗan, in ma za ku kai ta kotun duniya, ku kai ta.
Saboda haka Hajiya, you under arrest.
Allah na. Malam, da Allah ka taimaka mun, ba na so a kai ni kurkuku, malam.
Kar ki ƙara ce mun dan Allah, ba kya tare da Allah, ba kya tare da manzansa. Yanzu ma kin fara cikin innamal kamru. Karigo, ku kai ta. Malam, ni kanin ubanki ne? Ba aure ne haɗa ba?
Malam.
Ranke daɗe. Kuma muna jin turanci, karigo. Munafuka, 'yar iska mara mutunci. Ni za ki wani mutunci, wi wi. Wi wi a gidana. Ina malamin Allah ta'ala. Ina malamin Allah ta'ala. Duk inda ya kama ɗauri kuma ta har kotun duniya ku kai ta. Munafukan Allah, wi wi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi, la ilaha illallah, wi wi. Allah ya isa azumi. Allah ya isa.
This is not possible. Wannan ba zai yi ba. Ya za ku zo gidana ku yi arresting ɗina? I have to talk to my lawyer.
Madam, please, you need to remain silent.
This is not right. I have to talk to my lawyer.
Duk abin da kike muna da evidence akan ki, ba abin da zaki ce mana.
Ni da Allah ya taimake ni ba ruwana wannan matan narko nan gidan wallahi.
Kyauta, ki ji tsoron Allah.
To da tsoron ki zan ji?
Mu mun taɓa zuwa nan gidan matan da muke.
Kalle ni nan. Ba ke ce Kyauta dillaliya ba? Ko kina tunanin ba mu san abin da kike ba? Banda sa hannunki a cikin safara da kike na yara. Muna da record daga police, kina sayan kayan sata tare da sayarwa. Ko kina tunanin ba mu sani ba ne? Ke sa su a mota.
Hawan jini na ne ya tashi, Allah wayo na shiga
Kuma tsakanina da kai Allah ya isa ban yafe maka ba.
Don haka wallahi yau sai ka gaya min da wa kake yin waya.
A jikina nake jin wata sabuwar wahala na nuna fuskantar mu.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa. Sabon Salo.